Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Allah ya ja da zamanin ki, ki yafe ni, ba wai na kawo wannan batun ba don son tozartarwa ko cin mutuncin Gimbiya Junaina ba, a'a. Maslaha ce na kawo domin wannan zaɓi na biyun da kike gani kamar ya fi wuya. Na fi ba da tabbaci gami da amanna in aka aikata kamar yadda na ce za ta rabu da duk wata matsala da take fama da ita har abada. Domin wannan sarkin aljanun shi zai shiga tsakaninta da duk wasu aljanu da aka turo mata. Kusan shi ne zai koma ba ta kariya a gabaki ɗaya sauran rayuwarta. Kusan wannan shi ne amfanin zuwan mu can fadar aljanun da ita Gimbiya Junaina, saɓanin na farkon da za mu aikata iya iyawarmu ne kawai domin a kowane lokaci za su iya dawowa. Cap danƙari. Wai an ce da maƙasau bawa. Wai ke ina kike ganin hakan za ta yiwu? Ta ya ma za mu shawo kan Gimbiya Junaina har ta yarda a yi wannan tafiyar tare da ita? Wannan abun ba mai yiwuwa ba ne ba. A dai sake wata dabarar, ke ko aljanunki ne ki kira su yi duk abin da ya dace. Amma ba sai mun je wannan mugun tsibirin ba. Sai da bokanya Aziza ta ɗan dukar da kanta ƙasa kana ta ce, ni dai a gare ni wannan shi ne iyakar abin da zan iya. Idan kuma ba ku yarda da amincewa da hakan ba, kai ko da gazawa ta ne kuka gani a wannan lamarin, babu damuwa, sai in haɗa 'yan komatsai na in koma inda na fito. Idan kuma kina ganin za ki bani damar da zan sa Gimbiya ta amince da buƙatar ba tare da ta so ko ta sani ba, to sai in aikata. Da sauri Malika Juwairiya ta matso kusa da bokanya Aziza ta ce da ita, shin da gaske kike za ki iya sawa ta amince ba tare da ta farga ba? Ƙwarai ma da gaske, wannan ai aiki ne mafi ƙanƙantarsa da sauƙi a gare ni. Ina da wani maganin da zan baki, da zarar kin zuba mata a abinci ko sha, shi kenan an gama, batu ya ƙare. Ke da kanki za ki zaɓi wane irin aiki za a yi mata. Ke har ma da yaushe ne za mu yi tafiyar duk ke ce za ki tsara. In so samu ne ma ki bar neman bawan da za mu tafi da shi a matsayin wanda za a ɗaura auren da shi. Zan samo wanda zai dace da ita kuma wanda ba zai ba mu matsala ba. Na yarda na amince, ki nemo namijin da za a aura mata ɗin. Sannan ki bani maganin, ni kuma in har ina da rai da lafiya sai ta sha shi ko ta ci sa a abinci. Sannan ina mai shaida miki da akwai gwaggwaɓar kyautar da zan tanadar miki bayan wanda na miki alƙawari. Muddin muka je tsibirin Zumbar muka dawo lafiya, buƙata ta biya, sai kin firgice gami da ɗimaucewa saboda tarin alkhairin da za ki samu a wurina. Kar ku so ku ga yadda bakin bokanya Aziza ya washe sakamakon jin wannan zance a bakin Malikat Juwairiya. Nan fa ta zube har ƙasa tana godiya gami da tabbatar mata da cewa za ta yi aiki tuƙuru ko ba don wannan romon daɗin da ta ji za ta samu ba. Ko da bokanya Aziza ta shiga cikin ɗakin sirrin sarauniya Junayya, wuri ta samu ta toge ba tare da ta zauna ba, sai faman bin su da kallon banza take. Sai daga bisani ta ce da su, menene dalilin da ya sa aka gayyace ni cikin wannan ɗakin na mayaudara kuma maciya amana? Ina fatan dai ba wani sharri ko ƙulumboto kuke son ɗaura mini ba. Idan ma haka ne to kuna gab da aikata babban kuskure, domin in ita bata san ni ba, kai boka Dursas ka san ni, na san ka farin sani ma. Kaga kenan in har haka ne to tabbas ba za mu kwashe lafiya ba. Mai yiwuwa ma reshe ya juye da mujiya. Sarauniya Junayya ce ta matso kusa da ita tana mai son kamo hannunta ta kauce da sauri. Tsaye ta tana binta da kallo, daga bisani ta maida hannayenta da suka sha awarwaraye. Ta naɗe su a bayanta sai ta ƙare da cewa, kar ki sa gaggawa a cikin lamuranki ya ke wannan bokanya. Domin mu dai da arziki muka zo miki ba da sharri ba. Ta katse ta da cewa, arziki ko ɗin? Tab, ai na daɗe da sanin halin mutum sabulun wankan shi. Idan har ba masifa, bala'i ko mutuwa ba, ba na tunanin za ku iya canza halin da na san ku da shi. Kar ma dai kai boka Dursas. Abin da kamar wuya kiɗan ganga da lauje. Tabbas a wannan karon kin jahilce ni domin ban zo wajenki da fuska ko zuciyar da kika sani da ita a baya ba. Ka bar duk wani kwane-kwane ka fito fili ka gaya min abin da ke tafe da kai domin ina da abin yi.
Gimbiya Junaina na can na jira na, ka san kulawa da duk lamuranta ya dawo hannuna. Malikat Juwairiya ta damƙa min amanar rayuwarta. Sai da Boka Dursas ya wani yaƙe wanda ya fi kuka ciwo sannan ya ce da ita, na san da haka, sannan hakan ne ma ya sa muka gayyace ki wannan wajen domin mu haɗa kai mu sama ma kanmu mafarkin rayuwarmu da kuma cikar burinta. Ban gane me kake nufi ba. Duk da dai na san in mutum ya saba da barka ko a gidan mutuwa ne sai ya yi ta. Ba zan tsaya ba. Ba zan tsaya ɓata lokaci ba tunda na san kin san burina da kuma fatana a kan ƙasar Baiba. Bai wuce in wayi gari in ga jinin ƙasar Kalista ke mulki a faɗin waɗannan ƙasashen guda biyu ba. Ke kuma ba abin da kike da buƙata face duniya da kuma samun ɗaukakarta. Idan ko har haka ne, me zai sa ba za mu haɗa kanmu wuri guda don mu samu cikar mafarkanmu ba? Mu watsar da duk wata gaba gefe gami da binne duk wani sirri da muka sani na ɗayanmu, musamman ma kanmu, mu sama ma kanmu abin da muke ganin namu ne kuma mu kaɗai muka cancanta mu same shi fiye da kowa. Boka Dursas ya ƙare zancensa da zuba mata ido don son gano yadda yanayin fuskarta zai nuna da yadda ta amshi saƙon nashi. Lallai ka cika cikakken azzalumi kuma maha'inci. Duk irin illatarwar da kai wa mutanen ƙasar nan bai ishe ka ba? Wani sabon shirin kake ƙoƙarin aikatawa a kansu? To ba da ni ba. Ba zan yarda ko in amince a haɗa kai da ni a ci amanar Malikat Juwairiya ba. Haɗi ko tarayya tsakanina da kai ba zai taɓa yiwuwa ba domin gurin kwanan balbela daban yake da na hankaka. Da kake zancen ahalinka su mulki dukkan masarautun nan guda biyu, tun yaushe ka zartar da hakan? Sai dai ka faɗa wa wanda bai sani ba. Don haka ka yi sauri gami da yin gaggawar fidda ni a cikin duk wani ƙulumboto da kuke. Za ki aikata kuskuren da ba zai gyaru ba domin wannan harka da na zo miki da ita ba ƙaramar ƙaruwa ce a cikinta ba. Ko dai kina tsoron wani abu ne ban sani ba? A wannan tafiyar za ki samu duniyar da kike shekara aru-aru kika daɗe kina nema. Katse shi ta yi da cewa, au, da wannan hanyar kake tunani za ka ci galaba a kaina? To ina mai tabbatar maka. Ka yi suya ne ka manta da albasa, ko ka manta kifi da kaska ba sa taɓa zama wuri guda? Ni da ke ba kamar kaska da kifi muke ba. Tamkar ruwa da kifi muke. Kifi shi ne sarkin ruwa, haka ma ruwa shi ne rayuwar kifi. Muddin ɗaya na son ya rayu to dole sai da ɗaya a tare da shi. Zan ba ki dama ki mallaki duk abin da kike so muddin kika amince muka haɗa hannu tare. Da sauri Bokanya Aziza ta ɗago da idanuwanta marasa kyan gani ta zuba su a kan Boka Dursas ba tare da cewa komi ba. Alamun zancen ya fara shigarta. Ganin hakan da Sarauniya Junayya ta yi ne ya sa ta yi saurin amshe zancen da cewa, kina da damar da za ki mallaki sarƙoƙin gwal, azurfa, zinare, ke har ma da tagulla. Ke ba a iya su kaɗai ba, duk wani mafarki naki za mu tsaya tsayin daka mu ga mun cika miki shi. Muddin za ki ba mu haɗin kai. Bokanya Aziza ce ta ce, to abin dace ne wai matar ɗan garuwa da cikin tulu. Amma za mu jarraba mu gani, sai dai a cikinku duk wanda ya yi ƙoƙarin cin amana ta ba zan bar shi ba domin kun san ina da tarin sirrikanku a tafin hannuna. To amma menene ribar da za ku samu a cikin wannan harkar? Karagar mulki guda biyu a matsayin ɗaya shine abin da muke so da mafarki. Boka Dursas ya ba ta amsa kai tsaye. Masu iya magana sun ce wanda yake son zama sarki ba ruwansa da duba waye yake mulki a wannan lokacin. Damuwarsa kawai wannan karagar mulkin. Don haka za mu gwada mu gani, amma ina so ku sa a ranku duk wanda ya ci amana a cikinmu hukuncinsa kisa ne. Idan kun yarda da wannan sharaɗin ba damuwa, zan yi aiki da ku. Mun ji, mun amince kuma mun yarda, amma kafin nan menene kike ganin ya kamata a fara da shi? Za mu fara ganin bayan wannan mara kunyar 'yar taki ta ƙarya. Daga nan sai mu san abin da za mu yi domin na ga idanunta a buɗe suke. Za ta iya ba mu matsala. Ki aikata hakan domin na ga aikinta. Na ga aikinta hannunki zai fi sauƙi. Tunda yana ƙarƙashin ikonki ne, haka ne, wannan ƙaramin aiki ne a wurina. Amma ina buƙatar taimakon Sarauniya Junayya da ta sa Gimbiya Junaina ta ci ko ta sha maganin da zan ba ta ta hanyar Malikat Juwairiya.
Magani kuma? Maganin mene ne? Cewar Sarauniya Junayya, maganin da zai karkatar da hankali da tunaninta ne. Ta koma aikata duk abin da muke so kamar dai yadda kuka yi ma Malikat Juwairiya a baya. Idan har ta ci to zan ja ra'ayinta mu je har izuwa tsibirin Zumbar da ita. Madadin in yi sadaukarwa jinin kare da na baƙin jaki, to jininta da na Malikat Juwairiya zan sadaukar. A tsibirin Zumbar a can komai zai wakana daga ita har Malikat Juwairiya ba wanda zai dawo, ku kuma kuna daga nan sai ku ji da Yarima Ishmael in ya dawo. Aiki ya yi kyau. Na tabbatar da kin cika mai basira, don haka zo ki zauna mu ci gaba da shirya yadda komai zai kasance. Cewar Boka Dusas. Da sauri kuyanga Jazira ta ja da baya tana mai komawa inda ta fito. Gabanta sai faman bugawa da sauri da sauri yake. Jikinta gaba ɗaya ya ɗauki rawa duk da kasancewa yanzu yammaci ne, amma zufa ce yake keto mata ta kowace kafa a jikinta. Wannan wani irin mugun ji da gani ne ta gamo da shi? Ta zo ne domin ta roƙi Sarauniya Junayya da ta zo ta ga halin da Gimbiya Junaina take ciki ko lallashinta ne ta yi. Wataƙila za a samu nasarar ta amince da ɗaya daga cikin buƙatun su Malikat Juwairiya. Shi ne fa tsautsayi ya ritsa da ita har ta ji wannan mummunan ƙudurin nasu. To ta ya za ta iya tseratar da uwargijiyarta? Ita dai ba kowa ba ce face hadima mai yi mata hidima. Ga wannan lamarin ya kai girman da ba zai yi ta tunkare ta da shi kai tsaye ba domin ba ta da hujja ko makamar da za ta riƙa. A kan haka, jikinta a sanyaye ta bar gurin, ko ɗan motsi ta ji sai ta waiga, duk a tsorace take. Ƙarar tumfaniyar da ta zama makangi ko abin rufe ƙofa ce ke tashi a harabar sashin. Ta kwashe tsawon lokaci tana bugun tumfaniyar amma ba alamun za a buɗe ƙofar. Yadda ka san ba mutum mai rai a cikin ɗakin, kai ko motsin kirki babu a ciki. Wai waye na a tsaye yake ta faman buga min tumfaniyar ɗakina ma? Ma dama na riski wani a wannan wajen sai ya fuskanci hukunci mai tsanani daga gare ni. Ki gafarce ni Gimbiya Junaina. Sarauniya Junayya ce a tsaye a bakin ƙofarki tana son ta gana da ke. Cewar ɗaya daga cikin kuyangun da suke biye da Sarauniya Junayya. Ki sanar da ita cewar ba na buƙatar ganawa da kowa ciki har da ita. Na fi buƙatar kaɗaici a yanzun. Dama na riga da na saba da shi. Wata irin tsawa Sarauniya Junayya ta daka mata tana mai cewa, me yake damun ki ne Gimbiya Junaina? Shin ba za ki yi ma kanki faɗa ba ko kin manta wace ce Malikat Juwairiya a wurinki ne? Da har za ta yanke hukunci a kanki ki ce ba ki amince ba. Ko a tunaninki wannan boren da kike shi ne zai sa ta fasa aikata abin da ta yi niyya a kanki? Idan ma wannan tunanin ne a ranki to tun wuri ki cire sa domin hakan ba mai yiwuwa ba ne. Duk wannan zancen na fitowa ne daga bakin Sarauniya Junayya, wacce tun dawowar Gimbiya Junaina cikin masarauta ba su haɗu ba har ta ƙaraci jinyar da ta yi, ko sau ɗaya ba ta zo inda take ba sai yanzu. Idan ma wani abun ne ya shigo da ke ya shiga cikin kanki tun wuri ki fidda shi domin ba makawa a cikin zaɓin nan biyu da bokanya Aziza ta ba da, dole ɗaya a cikinsu ya kasance. Horar da kanki da rashin ci da sha ba mafita ba ce ba. Ki haƙura ki bi umarnin iyayenki sai ki zauna lafiya. Matsowa ta yi kusa da tumfaniyar da ta zama shamaki a tsakaninsu ta ce da ita, wai da gaske ke ce mahaifiyata kuwa? Ina tantama a kan haka. Ta irin wannan hanyar kike iya bayyana soyayya da tausayawarki ga ‘ya ɗaya tilo da kika haifa? Yau kwanana nawa a cikin masarautar nan ina fama da rashin lafiya. Ba ki taɓa zuwa kin gan ni ba. Ba ruwanki da ni, ba ruwanki da wace irin rayuwa nake gudanarwa. Ba ki damu da na ci ko na sha ba. Wa yake kula da duk wani ɗawainiya ko wahalhalun rayuwata ba. Ba ki damu da komai da ya shafe ni ba, don haka a yanzun ma ba na buƙatar ki. Ki bar ni in yanke ma kaina duk abin da na ga dama. Kai tsaye ba na buƙatar ki a yanzun. Tana kaiwa nan a zance da ta bar gurin ta koma can ƙarshen ɗakin ta zauna, yanda ba za ta rinƙa jin abin da za ta ce sosai ba. Saboda tana da tabbacin za ta iya faɗar abin da zai karya mata zuciya gami da sa mata rauni a cikin ranta. Kasancewarta uwa mahaifiya a gare ta. Duk rashin kulawar da take nuna mata, hakan bai sa ta daina jin ta a cikin rai da zuciyarta ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.